Ma'ana gaba ɗaya wahalar yaƙin da kuma cost, ma'ana abin da America ta kashe a yaƙin, sun ɗauko yanzu sun jibga Laraba, sun ce sai sun biya. Aƙalla fa su biya tiriliyan 6 dala, tiriliyan 6.
Kashi ba irga riba ba, faɗo aka ƙirga.
Eh, to su ina ruwan su America? Dama na gaya ma kasuwanci ne ya kawo su nan wajen. Yaƙin da suke ma ai kasuwanci suke yi. Ka gane ko? A can Amurka din ma ita jam'iyyar Republican kasuwanci take da yaƙi. Ta tsokano yaƙi, ta sai da makamai, ta samu kuɗi. Saboda kamfaninnikan da suke Amurka na military industrial complex, ma'ana masana'antun da suke kera makaman yaƙi, mafi akasarinsa a Amurka na 'yan Republican ne. So da ka su ƙirƙiri yaƙi don sai da makamai su samu kuɗi. Sannan kuma suna da construction companies, kamfaninnikan sake ginawa bayan an rusa. Na ma bayan an yaƙi sun samu kuɗi, sai kuma su ce ai an rusa ƙasa, suna son kwangila. Su mafi akasarin masu kamfaninnikan construction company a Amurka 'yan jam'iyyar Republican ne. So da haka shi kuma Trump ɗan jam'iyyar Republican ne, wataƙila ma yana da hannun jari a waɗannan kamfaninnikan. Don haka yasa Amurka ta shiga yaƙi da Iran a Gabas ta Tsakiya. Domin me? Domin ya samo wa kansa da kamfaninnikansa kuɗi. Ka gane ko? Shi za suka shiga yaƙi. Saboda haka su kasuwanci suke yi. Saboda haka makaman da suka harba sun yi total ɗin kuɗinsu, ba su yi asara ba. Kai har ma sai sun sa da sojojinsu da aka kakkashe, duk sai an biya diya. Waɗannan ƙasashen Laraba da na lissafa ma duk sai sun biya, ko suna so ko ba sa so, sai sun nemo dala tiriliyan 6 su biya Amurka. Ka gane? Dole su biya.
Bangarorin biyu, Iran da Israel ko America, sun fitar da adadin sojojin da aka kashe musu?
A'a. Ba su fitar ba.
Har
Ai ba su fitar ba. Ai media suna da control na media. Ai ba su fitar ba. Amma dai an kashe musu sojoji dubbai kamar yadda sauran media na duniya suka nuna. Ka gane? Saboda haka ita Amurka kasuwanci take yi, kuma dole a biya ta wannan a kuɗaɗen. Sannan kuma ita Isra'ila da aka yi mata wannan barnar, ka gane, akalla ta shekara sama da 60 kafin ta gyara barnar da Iran ta yi mata.
Isra'ila.
Gaskiya ai Isra'ila sun sha wuta. Idan ma yaƙi bai gama ba, suna kan shan wuta, domin dama azumi ya wuce. Su Iran dama suna jira azumi ya wuce ne, kuma azumi ya wuce. So da haka Isra'il suna shirin shan wutar da ba su sha irin ta da ba, matuƙar ba a yi sulhu ba. Kuma duk alamu abin da ya nuna, sulhun nan fa mai wahalar yiwuwa ne, saboda ita Isra'ila kullum burinta a ci gaba da yaƙi, wai lalle sai ta yi Isra'ila kubra. Ka gane ko? Ma'ana sai ta yi babbar Isra'ila ta ma mai Laraba. Ita ta nace wannan wai ai addini ne. Shi sa muke faɗa mutane tushen yaƙin addini ne. Tushen yaƙin musulunci ne ake yaƙa. Ake son a dawo da musulunci baya, a dawo da ƙasashen Larabawa baya, a mulke su, a hana su yin addinin ma. To da aka su wannan Isra'ila kubra abin da suka ɗauke shi, ma'ana a Taura ce ta faɗa. Na faɗa muku aya a Bible, littafin Genesis, sura ta 15, aya ta 18 da 19. An ba su wai wajen Allah ya ba su daga kogin Nilu zuwa kogin Firetu, wai duk nasu ne. Saboda haka dole su mallaka. Saboda haka su ba sa son a daina yaƙi, sai an ci gaba da wannan. Wa'ai su Ubangiji suke wa aiki, sai an yi Isra'ilu kubra. Shine abin da suka nace suke son su yi su Isra'ila. Sannan wanda zai ba su matsala Iran ce yanzu. To saboda haka barnar da aka yi Isra'ila, magana ta Allah, shekara 60 da wuya su iya gyara ta. Idan ma yaƙi ba a daina ba, aka ci gaba da yaƙi kamar yanzu yadda Iran suke cewa yaƙi yanzu a fara, to fa za a sha ɗaya.
Gaba ɗaya a doron.
Eh, za a kawo ƙarshen ta, za a kawo ƙarshen Isra'ila gaba ɗaya ma, kowa ya huta. Mutukar aka ci gaba da yaƙi da gaske kamar yadda aka fara ɗin nan, to gaskiya ko ƙarshen Isra'ila gaba ɗaya ya zo. So da haka wani prophecy da suke ƙarya da shi cewa ai su sun zo ne a su yaƙi don su tabbatar da Isra'ila kubra, a tabbatar da Isra'ila, Greater Israel, ba zai yiwu ba. Ƙarshen ta ma garin neman gira a rasa ido, garin neman gira a rasa ido.
To a kamar akwai wani malami na ci karo da wani bidiyon sai yake magana cewa a ƙasar Iran duk wannan fafata da ake cewa don addinin Musulunci take yi wani yaƙin, guraren bauta na Yahudawa ya fi guda 100, kamar ma kan kan suke ko ya fi masallatai yawa a ƙasar Iran. Ban sani ba ko ka ci karo da wannan zargi, ko ka yi taɓa nazarin guraren bauta na Iran sun kai a maganar da ya haka ne?
Ka san akwai mutanen da suke kallon wannan yaƙin da abin da muke cewa myopic understanding, ma'ana tunani a kuttu da rashin fahimtar menene ma wato a yaƙin Da ya encompassing, ma'ana ya tattare gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya.
Da asalinsa.
Ai Idan kana magana Yahudawa a Iran, Yahudawa sun daɗe a Iran ai. Ba wani abu bane. Yahudawa sun daɗe a Iran. Sama da shekara 2000 akwai Yahudawa a Iran. Akwai wani waje da suka zauna da ake cewa Citadel of Susa. Sun daɗe a Iran Yahudawa. Ka gane ko? Yahudawa sun daɗe a Iran kuma minority ne. Yahudawa ba yawa ne da su a Iran ba. Minority ne, kuma duk inda mutum yake dole ka bashi da al'adarsa da addininsa. Suna da synagogues, shine masalla inda Yahudawa suke yin addini kenan, temple, wurin bauta na Yahudawa shine synagogue. Ka gane? Suna da synagogues ɗinsu, dole an ba su dama sun gina, suna ibadarsu. A wannan ba wani abu bane. Kafin Yahudawa a kore su daga Madina, Annabi ya ƙyale suna addinin su. Su suka saba alƙawari suka ja Annabi ya kore su. Da ba saba Annabi alƙawari ba, wallahi Annabi zai ƙyale Yahudawa a Madina su ci gaba da addinin su. Shi addinin Musulunci addini ne fa wayayye. Dan Yahudawa suna waje ba wani abu bane. Ka gane? Amma ai ko ma baka shiga ka fara lissafi ba, ka fara ƙididdiga ba, hankali ba zai ɗauka ba a ce Iran da take da musulmi miliyan 90 da wajen uku, a ce wai masallatanta ba su kai yawan inda Yahuda suke bauta ba. A hankalce ma, kafin ka shiga research ko bincike, wannan ba zai yiwu ba. Miliyan 93 fa da wani abu a Iran musulmi ne gaba ɗaya. To za a kuma a ce 'yan tsirari kuma har synagogues nasu, ma'ana wuraren bautarsu, ya ninka masallatai ko ya fi masallatai yawa? Wato wannan wata irin magana ce wacce take, ka gane ko, ba ta da kusan hujja a ciki, ba ta ko da kusan a tushe a ciki. Da Allah ya kamata idan mutum zai magana ya yi ta bil adali, sannan kuma ya yi ta cikin wato ilimi da bincike, sannan ya faɗe ta. Ka gane ko? Kuma wannan yaƙin da Musulunci ake yi, da Musulunci ake yi, ba ni na faɗa ba. Shugaban tsaron Amurka da bakinsa ya fito ya ce wannan yaƙi babu Shi'i, babu Sunni, yaƙi suke da Islam. Shugaban tsaron Amurka ya faɗa a Pentagon. Ai abu ne bayyananne, duk wanda zai googling ko ya duba ko ya wani abu zai gani. Netanyahu ya faɗa, ya ce ba ma faɗa da kowa, ba ruwanmu da ɗan Shi'a, ba ruwanmu da Sunni, mu muna faɗa da Musulunci ne. Netanyahu ya faɗa, Netanyahu ya faɗa. Kaji biyu? Na uku, Trump, Donald Trump ya faɗa, ya ce suna faɗa da Musulunci ne a Gabas ta Tsakiya. Kaji uku? A sannan kuma akwai wato wannan Joe Kent, shugaban yaƙi da ta'addanci na Amurka wanda ya sauka, shi ma ya fito ya faɗa, ya ce muna yaƙi ne da musulmi gaba ɗayansu a Gabas ta Tsakiya, ba da wata ƙungiya ko ta aƙida ba. Shi ma ya fito ya faɗa. Kaji guda huɗu? Sannan kuma yanzu ya haɗa bayani ma cewa a bayan wannan yaƙin da suke da Iran, kaji abin da ya ce? Ya ce temporarily America za ta janye daga NATO, za ta fita daga NATO.
To, ita da kanta.
Eh, in ta fita daga NATO za ta wata goyi bayan Isra'ila, za su yaƙi Turkiya. Su masu ganin wai yaƙin ba na Musulunci ba ne, Turkiya menene?
In tana NATO ba za ta ba.
Eh, Yawwa, Turkiya ai kaga Sunni ne. Sunni ne, haka ne? Da kuma wasu sufaye a ciki ko? Haka ne? To sun ce yanzu America za ta dan janye membership daga NATO, saboda in tana NATO ai NATO ba ta yi fada da kanta da kanta ba. Ka tuna Trump ai ya je da zai mamaye Greenland, Iceland. Za su fada da Denmark, ai ba zai yiwu ba saboda NATO ce, ba ta ci kanta da kanta ba. Ka gane ko? To Turkiya ma ai member ce ta NATO. Kuma ita ce mai ƙarfin soja na shida a duniya. Kuma ita ce bawa NATO yawan sojoji, Turkiya. To ya za a kuma NATO ta faɗa da kanta da kanta, tunda ita America member ce ta NATO? To America za ta ɗan janye daga membership na NATO, za ta wata taimaki Isra'ila, za su yaƙi Turkiya. Haka Joe Kent ya faɗa kwanan nan. To Turkiya mai ce? Sun ce. To kaga kenan da Musulunci suke faɗa, ba da 'yan Shi'a ba.
Aƙida ba.
Yau ya kamata mutane su buɗe tunaninsu, su daina tunani a kutu. Ka gane? Su buɗe kwakwalwarsu sosai. Da Musulunci ake yaƙi, ba da Shi'a ba, ba da Iran ita kaɗai ba, ba da Iran ita kaɗai ba. Sannan kuma sun daɗa faɗa, a cikin ƙasashen da za su yaƙa ɗin, bayan ita kanta Turkiyyar, akwai Pakistan fa. Kaga Pakistan menene? Sunni ne. Su ma suna cikin jerin waɗanda za a yaƙa. Sannan bayan Pakistan akwai wa? Akwai Egypt, Misra. Su ma sunni ne, su ma suna jerin waɗanda za a yaƙa. Duk waɗannan abin da muke faɗa a rubuta mana. Mutum in yana da irin jotter ko diary ya je ya rubuta. Allah ya ban mu da rai da lafiya ya gani haka ne ko ba haka ba.
Su plan suke yi, abubuwansu a hankali suke bin sa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuma duk waɗannan maganganun da suka faɗa a bayyane suke, ba ɓoye ba. Ka gane? Su yaƙi suke da Musulunci, ba da Shi'a ba, ba da Iran ba, da addininsa ake yi. Amma zancen wai ka ce wai Yahudawa a Turkiya babu Yahudawa, ka karanta tarihin Turkiya ka gani, akwai Yahudawa a Turkiya. Sai da aka ba su ma guri suka daɗe bayan an koro su daga wasu sassa na Turai, na Europe, sai da suka zo suka zauna a Turkiya. Kuma Yahudawan da suka zauna a Turkiya sun daɗe a Turkiya lokacin Sultan Ahmad, ka gane ko, wanda suke cewa Mehmet ko Ahmad, sun zauna a Turkiya, ya ba su dama. Sarki Abdulhamid ma ya ba su dama, sun zauna a Turkiya. Akwai Yahuda a Turkiya har yanzu. Sai ka ce Turkiya alal misali, ita ma alal misali wurin da Yahuda suke bauta ya fi masallatai yawa a Turkiya, wanda za ga 'yan Turkiya ma wani sai ya shekara 40 yake fara sallah.
Turkiya.
A Turkiya mafi akasarinsu, saboda abin da aka kawo na liberalization da secularization. Kamal Ataturk, ka san da ita ce a daular Ottoman Empire. To da aka rusa daular Ottoman Empire 1922, wani Kamal Ataturk sai ya kawo secularization, aka cire maganar addini, aka mai da Turkiya ƙasar holewa, ƙasar Turai wayayya. To wannan abin har yanzu yana damun su. Za a ga mafi akasarin su ba sa yin azumi, ba sa yin sallah sai sun kai shekara 40.
To sai hankali ya zo musu.
Eh, wai musulmi ne kuma a haka. Amma duk da haka ba ka ce wai a wuraren ibada na Yahuda ya fi masallatai a Turkiya ba. A Morocco babu Yahudawa? Ka je Rabat ka gani Yahudawa. Yahudawa yan Morocco ma Sephardic Jews, Sephardic Jews.
Su ma 'yan asalin.
Yan asalin Morocco ne. Tun da aka koro Yahudawa daga Spain a 1492, aka fatattake su. Ko ka ba addinin Kirista, ko a kashe ka, ko ka fita daga Spain. Wanda suka zauna su ne Marranos, suka zauna suka yadda suka bi addinin Kirista din. Amma da Musulmi da Yahudawa, Kiristoci a lokacin koro su suka yi. Yahudawa 350,000 ne suka zo suka zauna a Morocco, su ake kira Sephardic Jews. To waɗannan Yahuda 350,000, to waɗannan Yahudawan da ka gani su suka yi ta hayayyafa tun fa, alal misali, tun 1492 fa, yau shekara 500 da wani abu. To yanzu ka ga Yahude a Morocco, dan Morocco ne, citizen ne na Morocco, bakka da wani hujja a kansa. Kakansa na 15 ma dan Morocco ne. Ya za ka yi da shi? Kuma ana ba su waje su ibada su, synagogues, su gina synagogues, su gina temples, su zo su yi abubuwansu na addini, na service ɗinsu, ba wanda yake hana su. Ka gane ko? Ba wanda yake hana su. Sai kuma ka ce alal misali Morocco tana ta haɗa kai da Yahuda, tana ba Yahuda wajen zama, ko kuma alal misali masallatai sun yi kaɗan, a synagogue ya yawa a Morocco. Pakistan babu Yahudawa? Babu masu addinin Hindu? Duk an ba su dama, kowa ya addininsa. Hindu suna zuwa suna gina pagodas, ma'ana su ma pagodas, wurin bautar su kenan pagoda. Suna gina pagodas ɗinsu a Pakistan, ka gane ko? Sannan kuma Yahuda su ma suna da synagogues ɗinsu, suna ginawa, suna ibadar su. Waye sai hana su? Duk ƙasashen nan na Musulmi manya, ina ne babu Yahudawa? Ina ne babu Yahudawa? Duk suna da Yahudawa. Kuma ko ina ne a ƙasashen Musulmi zaka tada minority ne, ba wani yawa ne da su ba, amma dai gwamnati tana kula da su, ana ko ba su yancin addini. Ya kamata mu dinga tunani buɗaɗɗe, ba tsokakke ba. Idan rigima ce ta aƙida, ka gane, ko ta ƙungiyanci, a bari sai an gama yaƙi.
Sai a fito da ita.
Ka gane? Idan an gama yaƙi shikenan, sai ku zo ku zauna ku ci gaba da rigima ƙungiya ko kuma rigima aƙida. Amma duk lokacin da aka ce yaƙi ne ya zo, yaƙin nan ba ruwansa da ɗan kaza ko ɗan kaza, gaba ɗaya Musulmi zai afka. To ku musulmi sai ku haɗa kanku. Idan kun haɗa kai, Allah zai taimake ku. Idan kuka rarraba, Allah zai ƙyale ku. Shine fa kawai hikimar. Ku haɗa kai, Allah zai taimake ku. Ku raba kai, Allah zai ƙyale ku. So da haka mu kira muke ga musulmi su fahimta, su waye, su buɗe tunaninsu. Lokacin tunani a kuttu ya wuce, yanzu tunani ake a buɗe. Ka samu universal outlook na musulunci, ka fahimci musulunci. Dun addini shi fa musulunci ba fa addini ne na wata ƙungiya ko ta aƙida ba, addini ne na kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, kafatan gaba ɗaya.
Ba a ware Larabawa ba. Da Allah ya ku Annabi ya ce masa litunzira ummul qura, sai aka ce wa man haulaha. Su waye wa man haulaha? Sauran duniya. So da haka addinin Musulunci na ko ina ne. Kuma idan musulmi ya taimake ka, ine mu taimakon ka, yana daga inda rana take faɗuwa, kai kuma kana daga inda rana take fitowa, wajibi ne ka je ka bashi taimakon, ka je ka bashi taimako. Wajibi ne ka je ka taimake shi. Ɗaya ne, haka Annabi ya koya mana, haka sabon Annabi suka yi, sun dunkule sun zama ɗaya. Don haka Allah ya ba su nasarar da ya ba su, duk da suna 'yan kaɗan. Ka gane ko? Sai Allah ya taimake su. Mun kuma gashi muna da yawa, amma muna rarraba kai. To mutukan muka raba kai, ba inda za mu. Kuma duk wanda kake ganin shi ake yi wa, shi ake yi wa, kai babu kai saboda bambancin ƙungiya, to nan gaba kai kuma za a da kanka. Kaga ya nuna maka kenan ashe kai ma da kai a ciki. Yanzu zan baka misali irin wannan abubuwan a raba kai, kai ka ce ba da kai ake ba. Yanzu kaga Hamas, ai kaga sun koma sun rufe hannunsu. Yanzu kana jin labarin Hamas a wannan faɗan da ake da Iran? To me yasa ba su shigo su taimaki Iran ba? Da Isra'ila ta farwa Hamas, ai Hamas Sunni ne ko? Su kuma Hezbollah Shi'a. Amma sanda Isra'ila ta farwa Hamas, take kashe 'yan Hamas, 'yan Hezbollah 'yan Shi'a suka yi kukan kura, suka ɗebo makamai 10,000, rocket su suka kera, suka bawa 'yan Hamas, suka yi 'yan Hamas training shiga tunnel da sarrafa makami. Suka shigo ma da sojin, suka taimake, suka ce ku ɗauki wannan makaman ku harba Isra'ila. So da Israel is a common enemy. Isra'ila maƙiya ce ta musulmi gaba ɗaya. Hezbollah suka taimaki Hamas, Hamas ta ɗauki makaman ta harba, sama da 5,000 ta harba Isra'ila. Waye ba su? 'Yan Shi'a ne. Su 'yan Hezbollah ba san ciwon kera makaman ba da kuɗin, ba san waɗannan baƙi da su ɗaya ba, amma saboda musuluncin sai suka taimake su. To amma su yanzu kaga ana yi wa Iran, alal misali, kaga Hezbollah ta shiga, 'yan Huti sun shiga, amma ita Hamas ta yi shiru. To fa su sani ba a gama yaƙi ba fa. Hamas su sani ba a gama yaƙi ba. Idan an gama yaƙi da Hezbollah da Iran, su ma fa za a da Gaza a ci gaba da yi a kansu da Falasɗina. Su san da wannan, a rubuce yake. Isra'ila ba taɓa ƙyale su ba. So da haka nan gaba idan Iran, alal misali, ko kuma Hezbollah suka riƙe hannayensu, idan ana wa Hamas lugude, sai kuma duniya ta wata zagi 'yan Hezbollah ta ce sun yi shiru, ana 'yan uwansu musulmi lugude, bayan su ba gashi ana musu, su ma 'yan Hamas din sun yi shiru sun koma gefe, kuma da su 'yan Hezbollah sun taimake su. Ya kamata musulmi ya waye gaskiya. To da haka wannan gaskiya maganar ba magana ba ce. Akwai Yahudawa dama can a Iran, kuma suna da wuraren bauta, amma wuraren bautar su gaskiya minorities ne, 'yan kaɗan ne. Yawan mutanen su, yawan wuraren bautar su, gaskiya minorities ne, amma akwai musulmi miliyan 93 a Iran. So da haka masallatai sun fi yawa a Iran nesa ba kusa ba, sama da synagogues na Yahudawa.
A daidai wannan lokaci, kusan tambaya ta kusa da ƙarshe shine, an ga yadda aka gwabza inda Iran ta riƙa kai harin kan mai uwa da wafi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ke kusa da ita, a guraren da Amerika ta ajiye sojojinta, sansanoni kenan. Shin bayan wannan yaƙi, da wace fuska ƙasashen Laraba za su kalli juna, musamman tsakanin Iran da sauran ƙasashen Laraba da aka yi wannan ba ta kashi?
Ai to Iran ita dama ta faɗa, ta ce kada ku ba wa Amerika da Isra'ila base, sansani, su kai mana hari. Duk wanda ibada sansani aka kai mana hari, to fa sai mun kai ma hari. Sai mun kai ma hari. Iran ta faɗa fa, ba ta yi taƙiya ba, ba ta yi zalunci ba, ta faɗa musu. Sannan Iran da za ta kai harin kuma ta faɗa, ta ce duk wanda yake civilian ne ya tashi daga wajen. Duk ta faɗa. Su da soja suke. Duk ƙasar da Iran ta kai suka ba da sansani aka kai wa Iran hari, da Iran za ta kai wa sansanin hari, sun faɗa sun ce mutane su janye jikinsu. Kaga sau biyu Iran ta fita. Na farko ta ce kada ku ba su waje, za mu kai muku hari. Na biyu kuma da za su kai harin sun ce duk civilian ya tashi. To da Allah da Annabi, mai laifin Iran a nan? Sannan na yi tambaya, har yanzu na rasa ansa. Me hukuncin musulmin da ya bawa kafiri mafaka ko sansani, ya kai wa ɗan uwansa musulmi hari? Shi wannan musulmin da ya ba da mafakan, me hukuncinsa a shari'a, a fiqihu, me hukuncinsa? Har yanzu na rasa wanda zai bani ansa. Ya kamata mu dinga duban abubuwa bisa adalci, bisa gaskiya. Iran ba ta yi laifi ba, Kuma dama ko ba a hakan ba, dama su sauran ƙasashen Laraba suna kallon Iran a maƙiyarsu, ka gane, saboda bambancin aƙida. Sannan kuma suna ganin Iran a barazana, ka gane ko, saboda ana kullum nuna musu idan fa kuka ƙyale Iran, a barazana ce a gare ku, saboda haka ya kamata mu America ku kira mu, mu zo mu ba ku tsaro. Duk America ce take hure musu kunne, take nuna musu ai Iran barazana ce a gare su. Sai su kuma suke ɗauko America ta ba su tsaro, su biya ta kuɗi. Su America kuɗi suke nema fa. Su kasuwancin suke a wajen, su kasuwancin su na tsare Larabawa, sannan kuma a fakaice Isra'ila suke tsarewa. Su ne wa Larabawa wayo ne, suna karɓe musu kuɗi da magana tsaro, kuma suna ɗiban mansu, kuma suna zuba jari a yankinsu. Wannan shine magana ta gaskiya.
To Malam Nasiru, muna godiya. Menene saƙonka a wannan gaba?
To, saƙona ni, yaƙi ba kyau, kuma ba ma son yaƙi. Allah ya kiyaye yaƙi. Kuma wannan yaƙi da ake da Iran da Amurka da Isra'ila, muna fata Allah ya kawo ƙarshensa, saboda duk inda ake yaƙi, a yaƙi ba abu ne mai kyau ba. Ana kashe rayuka, ana rusa ƙasashe, ana rusa tattalin arziki, kuma mutane suna shiga a tagayyara. Yanzu ka kaman wancan abin, akwai wata underwater internet cable, wani cable ne a ƙarƙashin ruwa na zirin Hormuz, wanda kusan communication na duniya ya yi ta'allaka da wannan ita cable ɗin, underwater cable. Kamar kamfanin Boeing da Apple da Amazon da Google da sauransu, duk ta nan suke ɗiban saƙon duniya. To wannan cable ɗin ya shiga ta cikin ruwa, ruwan Hormuz na ita Iran, ya shiga ta Gabas ta Tsakiya. To da haka matuƙar aka ci gaba da takura Iran, sun ce za su datse wannan cable ɗin, ka gane ko, ko kuma su sa marine bomb, bomb na ruwa, rusa shi. Kaga idan aka yi haka, duniya ma ta shiga cikin tsilla-tsilla na harkar sadarwa, harkar communication kenan. Kuma kafin a sake gina shi za a daɗe, tunda ya ɗauki kaman cost, kuɗin da aka gina shi dala triliyan 11. To da haka yaƙi gaskiya matsala ne, matsala ne. Muna fatan Allah ya sa wannan yarjejeniyar da ake yi, Allah kai ne mai iko, Allah ka sa a samu sulhu, a samu yarjejeniya, a daina yin wannan yaƙi. Kuma Allah ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci.
AMC Hausa, hasken al'umma.